Masu kallo da sauraron shiri na musamman a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban da fatan kuna jin daɗin kasancewa da tashar Muhasa. A daidai wannan lokaci ina tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan baiwa a wannan ƙasa tamu kuma a yankinmu na arewacin Najeriya, wato Malam Ibrahim Bala.
Yawwa, haka ne ba.
Malam Ibrahim Bala, barka da zuwa tashar Muhasa TV da rediyo.
Yawwa, barkan ku dai.
To madalla.
Yawwa.
Yau ga ka ka shigo gidan talabijin domin a tattauna da kai dangane da wani abu da ka ƙirƙira.
Eh, haka ne gaskiya.
Zan so ka faro da bayyana mana cikakken sunanka, inda kai karatu kawo yanzu kafin mu je ga abin da ka yi.
To masha Allah. To da farko dai sunana Ibrahim Bala. An haife ni a ƙaramar hukumar Bichi. So kuma na yi makarantar firamare da secondary school wanda dai har yanzu Allah bai bani iko na ɗora ba, amma insha Allah ina so in ɗora nan ba da jimawa ba.
Na'am.
Yawwa.
A primary, okay, a secondary ne ake iya karantar ko kimiyya ko a karanci a fannin ƙirƙirar fasaha ko ɗabi'i.
Eh, gaskiya zan ce tun kusan lokacin Science ne.
Science kai ko art?
Amma kuma gaskiya zan ce tun dai da na taso haka lokacin ina primary school haka nake da sha'awar shi wannan abubuwa na ƙere-ƙere haka.
Na'am.
To kuma ita makarantar primary school ɗin da na yi ba wai suna koya irin wannan abubuwan ba ne. Hatta ita kanta secondary school ɗin da na yi kusan ma za a ce ba ma ɓangaren shi wannan harkokin technology ɗin ba ne ba. Kawai dai baiwa ce Allah dai ya bamu. To shi ne muke ƙirƙirar irin waɗannan abubuwa.
Na'am. To kawo yanzu me da me ka ƙirƙira?
Eh, gaskiya akwai abubuwa da dama. Wannan shi ana kiran shi drivers anti-sleep alarm device, wato na'ura ce wadda take taimakawa ko kuma a ce kamar misali direba wanda haka ko yana irin tafiyan nesa haka, misali masu tafiyar dare haka. To a lokacin da mutum ya gaji da tuƙi, to za ka samu cikin shi ya mutu haka har ya kai shi ga ya fara yin gyangyaɗi. To ita wannan na'ura tana taimakawa wajen faruwa tana taimakawa Yauwa, eh, ta farkar da shi, ta ankarar da shi ba tare da ya yi wannan baccin da yake ba.
Ta farkar da shi.
Sannan Yauwa, eh, akwai wani alarm da take sanar mai da shi a lokacin da idon shi ya ƙifta ko so ɗaya ne ko ɗan haka ɗan rufewa ya zo yi, to za ta sanar mai daga nan gefen kunnen shi.
Wato na'urar za ta hana shi bacci.
Sannan kuma akwai na'urar da na yi wadda take taimakawa makafi su yi tafiya ba tare da ɗan jagora ba ko kuma sun yi amfani da sanda. Sannan kuma akwai irin jirage haka, drone haka, wanda dai yake taimakawa nan ma jami'an tsaro domin gano irin haka abubuwa dai waɗanda dai kamar yadda dai ƙasar nan tamu take wannan fuskanta na hali na yanayin rashin tsaro. To akwai gaskiya jirgi wanda ne wanda duk yana ba da gudunmawa a irin wannan ɓangaren.
Kuma ya tashi.
Eh, yana tashi sama ba.
To yanzu tunda muna magana ne akan wannan na'urar ta hana bacci, na san masu kallo za su so a ɗauka a nuna musu.
To masha Allah. Ah, wannan ita ce na'urar.
Ita ce na'urar da direba in ya saka.
Da take Yauwa, eh, take ankarar da shi ba tare da ya yi wannan baccin ba.
Na'am, yanzu zan iya riƙewa?
Eh, yanzu za ka iya riƙewa.
Na'am, to na ga wasu injina hakan nan da na'am. To wannan na ga dai wannan batir ne.
Eh.
Wannan kuma kamar panel ne ko menene?
Eh, wanda aka shirya na'urorin akan shi ba.
Kai ka ƙirƙire shi ko sayan shi ka yi?
Eh, a haka na ƙirƙire shi, pieces pieces na siyo sai na zo na haɗe su na jona su.
Ka yayyanka.
Yauwa, eh, daban daban na samo sai na zo na yanka sai na haɗa dai na tashi injin gabaki ɗaya.
Kafin mu je ga kan ya aka kai shi, na san masu kallo za su so a ɗan gwada musu.
Eh. Yauwa to.
Eh.
Misali kamar
Idan yanzu ni direba ne, ina so in saka shi, ya zan yi?
Yauwa, ya aiki ko? To misali daga farkon lokaci idan ka ɗauko shi za ka kunna shi. Ka ga ya kawo wata alamun danja a nan, alamun yana aiki kenan.
Eh.
To na farko in ka ɗauko sai ka sa shi a idonka haka.
Eh.
Idan ka sa shi ka saisaita komai da komai ya zauna. To misali Yauwa, in ka fara kamar misali tuƙin ba, to a yayin da ka ga shi in bacci zai zo ba sani za ka yi ba.
Kana tuƙi. Eh.
To amma a yayin da lokacin da baccin ya fara wannan ɗinka, to in ka fara ƙifta ido haka. Bari mu ga.
Eh. Na ji yana wata ƴar ƙara ƙi.
Eh.
Eh.
Wayarin ɗin ne ɗan wannan so ya lalace.
Eh.
Amma misali haka yanzu da ka ƙifta sau ɗaya.
Eh, na ji yana wata ƴar ƙara.
Wayar ce daga nan ta ɗan zame shi yasa ba ya ƙara sosai da sosai.
Na'am, amma a gashi yayi na ji.
Amma in yana aiki ba, eh.
Eh. Na'am.
Wayarin ɗin ne ya samu matsala.
To kamar yanzu misali,
Eh.
idan ni ina tuƙi zan iya gwadawa?
Eh, kana tuƙi ba? Eh, za ka iya gwadawa ba.
In nai haka.
Eh.
Kamar yadda yanzu gashi yana ba da alama cewa
Yauwa, shi wannan amfanin ita wannan na'urar ta gaba kamar yana ɗauka kamar detecting haka yake, yana ɗauka yanayin motsin idon mutum haka.
Eh.
A lokacin da ko idon ka ya ƙifta haka sau ɗaya, to za ka ji yana ƙara haka.
Na'am.
To shi amfanin shi kenan.
Na'am. Saboda haka kenan wannan ƙarar akwai lasifika ne ko kuma menene?
Mm. Eh. Eh, wannan ita ce amfanin abin da ya sa ma na sa ta kamar loudspeaker ce wadda, ko in ce speaker wadda za ta dinga sanar da sauti.
Eh.
To abin da ya sa na sa ta a nan gefen kunne saboda ƙarar ta dinga, in ce saƙon ya dinga zuwa inda ake so ya je. To shi ya sa na sa ta, yauwa, daga nan gefen kunnen mutum ba.
Saboda kusa da kunne ne. Na'am.
Mm.
To ka ga ba wannan kawai ka taɓa yi ba, ka yi kamar sanda da ka ce.
Eh. Wannan glass wanda yake taimakawa makafi ba. Ah, Eh, shi ma kama a shi ma yadda ka sa wannan haka glass ɗin haka yake, to amma dan dai ba irin zubin wannan yadda na yi tsatsara abubuwan haka yake ba, amma shi ma kamar glass yake.
Shi ma tabarau ne ba sanda ba ce?
Daga nan ɗin shi akwai wani kamar kyamara ne haka wadda yake ɗauka yanayin, misali a ce object ne haka, ko ya zo gittawa haka, ko dai yanayin dai ya za a ce, kamar misali akwai wata makunna haka wadda za ka seta haka.
Mm.
Misali idan ka juya ta, to kamar idan misali abu yana nan kusa da kai haka, to da ya zo gittawa za ka ji ya sanar ma da ƙara.
Mm, mm.
In kuma kana so a ce zuwa mita 1 ko 2 haka, abu in ya zo gittawa ta gabanka, to za ka ji nan ma duk yana ƙara, duk za ka saita shi. Shi ne aikin shi.
Na'am, duk kai ne wato shi mutum idan yana da larurar gani, 'yan gidansu ne za su taimaka su riƙa saita masa.
Eh. Eh. Yauwa, ko kuma sanda ba.
Ko sanda.
Yauwa, eh.
Na'am. To yanzu ga wannan abin da ka yi, shi kaɗai ka taɓa yi, kuma a gida ka yi.
Eh. Eh. Eh, tabbas.
To ya aka yi ka gano cewa za ka iya haɗa wannan batirin da wannan abun kunnawan da irin wannan sifikan tunda ba a makaranta ka koya ba?
Eh. Gaskiya kawai wannan dai za a ce ya danganta da gogewar mutum. Ka san in kana abu yau da gobe haka, to za ka ga kana ƙara experience akan abun.
Kana ƙara wayewa.
Yauwa, wayewa akan abun ba. Eh, haka ne.
Yanzu za ka iya faɗa min da meye da meye da meye ka haɗa? Yanzu wannan ya sunan shi, wannan ya sunan shi, wannan ya sunan shi.
Yauwa, shi wannan no, wannan batir ne haka, normal batir ana amfani da shi.
Mm.
Sai ita kuma wannan makunna switch, sai kuma ga waya da na yi amfani da shi.
Mm.
Sai shi kuma wannan, wannan capacitor ne, wannan IC ne, wannan kuma diode, wannan kuma resistor ne.
Mm.
Sannan kuma wannan ita kuma ana kiranta da buzzer.
Na'am. To yanzu me yasa ka saka waɗannan?
Yauwa.
Me yasa ka sa wannan, ka sa wannan?
Mm. Kuma za ka ga ba ma girmansu ɗaya ba.
In ba a sa su ba ba zai ba?
Eh.
Eh.
To hikimar yin haka saboda ka ga kamar su ne mahaɗin na'urar, kuma ta yiwu ka ga wannan ya fi wannan girma, sannan kuma wannan da wannan da bambanci. To dole haka dai a haka dai za ka tsatstsara abubuwan yadda injin zai tashi yadda kake so.
Wato kai wannan dai hikimar ka ce ko yawan gwadawa ya sa har ka iya kawowa ga haka.
Eh, wannan hikima ta ce ko. Eh. Wannan abun ba tabbas.
Yanzu a haɗa wannan ka kashe kamar naira nawa kuma ka ɗauki kamar kwanaki nawa?
Eh. Gaskiya a haɗa shi zan ce na kashe irin kuɗi sun kai dubu ina ga 5 ne ko kuma ba za su dai su fi 5 ba gaskiya.
Bai fi ₦5,000 ba.
Eh, amma dai dama na daɗe ina research a kan shi. To ina ga lokacin ma da na gama shi bai fi ina kwana 3 na ɗauka ina yin aikin ba, gabaki ɗaya na gama shi.
To, ka ce kana research, ya kake kai research ɗin?
Eh. Eh, kamar ta ɓangaren haka wayoyinmu haka, to muna hawa kamar intanet haka dai muna binciko irin dai abubuwa na technology da ma sababbin irin abubuwa na kimiyya da fasaha.
Mm.
To a hankali a hankali mu ma muke ƙara samun ilimin akan wannan abun.
Kamar da eh.
To sai mu zo mu ma sai mu ƙirƙira abin da muke so.
Kamar da ina da ina kake shiga? Ka san ai intanet wuri kamar gida-gida ne.
Mm. Yauwa, intanet, eh haka.
Akwai inda za ka shiga ka ga rawa ake yi, kamar TikTok yanzu akwai inda shafin da an ka je rawa kawai za ka ga ana yi.
Tabbas haka. Eh, za ka je. Zallar shi ba? Eh.
Yanzu kamar mu Muhasa ka ga muna da shafi a TikTok, Muhasa underscore 92.3 FM.
Eh, wanda kuke ɗora ayyukanku.
Ka gane?
Eh, eh.
Muna saka abubuwan mu a nan.
Eh.
Ka ga in ka je nan, ƙila hirar nan tamu in mun gama wataran za mu saka ta.
Eh. Za a sa ta a ciki tabbas.
Ka ga za ka je ka ga abubuwan ayyukan da muke yi. To kai waɗanne shafuka da shafuka kake ziyarta domin ka ƙara gogewa na wurin harkar kimiyya da fasaha?
Tabbas, eh. Eh. Eh, ina amfani da kamar YouTube haka.
Mm.
Da YouTube da kuma Opera da kuma Vidmate.
Mm.
Gaskiya na fi amfani da su wajen yin research haka.
Nan kake shiga.
Saboda shi Opera ina amfani da shi ne wajen ka ga shi ya fi kamar sun fi irin watso haka bayanai haka na karance haka. To amma ka ga shi YouTube gabaki ɗaya kamar bidiyo ne haka za ka ga suna ɗora.
Mm. Za ka gani.
Yauwa, to duka dai ba dai wanda bana amfani da shi.
Na'am.
Mm.
To me yasa hankalinka ya kai ga cewa kawai ka yi tabarau mai tada direba daga bacci?
Mm. Eh, saboda faruwar wannan abun, ko in ce labarin wannan abun da na ji, to shine na ce to wannan akwai lokacin da na ji haka a waya ne haka na ga labarai cewa an samu faruwar hatsari a yayin da direba yake tuƙi a mota.
Wane abu?
Shi hai yana wannan lokacin Dalilin da ya faruwa hatsarin bacci ne ya ɗauke shi.
Mm.
To shine sai aka samu matsala, sai aka yi hatsari. To shine na ga cewa ya kamata ni ma in kawo wani idea haka ko technology wanda zai taimaka wajen solving ɗin wannan matsalar.
Kar a ƙara samun irin ta.
Yauwa, ka ƙara samu wannan matsalar ba. To shine na ƙirƙire shi.
Na'am, shine sai ka yi shi.
Eh, shine na yi shi ba.
To, yanzu ka ga wannan batirin nan kamar ya yi girma, wannan ka ga shi ma ya girma a gefe.
Mm. Eh.
Ka irin leƙa ko jami'o'i haka ko wani kamfani inda ka je ka nuna musu ga abin da ka yi, yaya za a yi ka yi shi bai kai haka girma ba kuma kar ka riƙa kashe irin kuɗin da ka kashe.
Tabbas. Eh. Eh. Eh, da aka kashe ba.
Eh,
A gaskiya dai har yanzu dai ban samu wannan damar ba, amma dai kullum ina ƙoƙari domin in ga cewa na kai wannan.
baka je wata jami'a ba.
Eh, gaskiya ban je ba.
Na'am. A hukumance akwai wata hukuma da ka taɓa zuwa wurinta, misali ka san akwai hukumomi wanda suke na kimiyya da fasaha.
Mm. Eh, wanda suke irin developing irin wannan abun ba.
Eh, eh,
Gaskiya ban taɓa samun wannan damar ba.
me yasa?
To kusan dai za a ce to ka gwagwarmaya ce, kullum dai ana yi a hankali a hankali, ba a san inda za a dace ba, amma ina da sha'awar wata rana a ce na je wannan gurin.
Na'am, na'am.
Haka ne.
To yanzu ka ga wannan, akwai wanda ya taɓa nuna sha'awar yana so ya saya?
Eh, kamar misali daman idan mun gama kamar haka shi wannan project, mun gama aikin haka, to muna zuwa kamar irin kafafen social media irin su Facebook haka da dai sauran irin guraren da ake ɗora abubuwa. To kamar misali a Facebook, a lokacin da na gama aikin, to irin idan na ɗora, to akwai wanda za ka ji suna cewa idan an tashi irin sayarwa haka suna da buƙata.
Mm.
To a nan gaskiya muka fi samun irin wannan saƙonnin.
Ka taɓa samun wata kyauta tun da ka fara harkar ƙirƙire-ƙirƙiren nan?
Eh, gaskiya ba zan manta ba, akwai wani lokaci da yake ma ba iya ƙirƙire-ƙirƙiren nake ba, ina irin haka abubuwa na zane-zane. To akwai wani lokaci, lokacin masarautar Bichi kafin lokacin a rushe ta, to na taɓa yin wani zane na masarauta, na ƙofar masarauta.
Mm.
To a lokacin Allah ya bani iko na je gaban shi sarkin Bichin, sai na je na gabatar mai da zanen.
Mm.
To gaskiya a lokacin na samu kyaututtuka sosai da sosai dalilin wannan zanen da na yi.
Kuma ba ka so ka faɗi irin adadin abin da ka samu.
Eh, gaskiya babban abin da na samu kuma na ji daɗi a lokacin, na samu scholarship na zai ɗauki nauyin karatuna in je waje. To kusan dai zan ce Allah dai bai nufa ba ne shi ya sa ma ban tafi ba. To amma shine wannan abin da gaskiya da ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Mm. To me ya faru ba ka je ba? Rushe masarautar ce ta jawo?
Eh, gaskiya ita ce gaskiya babban majigo. Ita ce.
To amma ka bayan duk da an rushe masarautar ka yi ƙoƙarin ka gan shi,
Eh, na yi ƙoƙarin in samu wannan da shi, to kuma dai gaskiya ban samu ba saboda ka san su mutane irin wannan sai mutum ya yi da gaske.
ba ka samu ganin shi ba.
Gaskiya ban samu ganin shi ba.
Duk hanyar da za ka bi, duk da an ce an baka scholarship,
Na yi ƙoƙari ba. Eh, scholarship ba. Eh, amma ban samu wannan damar ba.
danginka ko abokanka ko wasu 'yan garinku babu wani wanda ya yi ƙoƙarin ya nemo shi Mai Martaba Alhaji Nasiru Ado?
Shi wannan ɗin ba. Gaskiya babu wallahi. Shi ne fa.
Ba a nemo maka shi ba duk da an baka scholarship.
Wallahi ba a nemo shi ba.
To yanzu inda misali a ce Mai Martaba Alhaji Nasiru Ado zai ganka, zai iya tuna wannan abin da kai?
Eh. Eh, gaskiya zai tuna. Da ya ganni zai tuna ko kuma ya ji irin haka labarai wanda suka shafi irin mu haka, to zai tuna da wannan abun.
To yanzu bari na yi maka wani abu, duk da ka ga talla ba sai an biya.
Mhm.
Amma ina roƙon duk wanda yake kallon wannan shiri, ga wannan bawan Allah da muke tare da shi, da Allah in akwai yadda za a yi a haɗa shi da Alhaji Nasiru Ado Bayero domin ya cika masa wannan alƙawarin na kai shi waje ya yi karatu sakamakon zanen ƙofar masarautar Bichi da ya yi, da Allah a taimaka a kai Malam Ibrahim ya je ya ga Mai Martaba saboda a je a inganta ilimin ƙere-ƙere.
Eh, haka ne. Eh. Eh. Masarautar. Mm. Mm. Wannan haka yake, gaskiya ne.
Eh, saboda in aka samu irin kuɗin kuka wadata,
Mm. Za a ga al'umma ma ta samu ci gaba sosai ta ɓangaren wannan abun ba.
ci gaba.
Mm.
Eh, to madalla, Malam Ibrahim, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin domin mu ji abubuwan da kake buƙata da shawarwarin da za ka bai wa matasa.
Yauwa. Eh, yadda. To masha Allah, babu damuwa.
Masu kallon mu, kada ku je ko ina, za mu dawo kuma za mu ci gaba a cikin shiri na musamman a tattaunawar mu da Ibrahim Bala wanda ya ƙirƙiri wannan tabarau da ke tada mutum daga bacci, musamman direbobi wanda ƙila an ƙi a huta ana ta tuƙi, to daga zaran ka saka wannan tabarau idan ka ƙifta ido wata wuta za ta kama a nan kuma za ka ji wata ƙara a kunnenka. Bari mu je mu huta mu dawo.
To madalla, masu kallon shiri na musamman, barkamu da dawowa a tattaunawar da muke yi da Malam Ibrahim Bala, matashi daga ƙaramar hukumar Bichi da ke ƙere-ƙere, wadda a yau muke tattaunawa da shi dangane da yadda aka yi ya ƙirƙiri wannan na'ura mai tada mutum daga bacci, ko in ce mai tada direba daga bacci.
Daga bacci ba, eh.
Ka bayyana mana yadda aka yi, yaya iyayenka suke kallon irin wannan tsatsuba da kake a ta zamani?
To gaskiya tun daga fara gaskiya lokacin da na fara irin shi wayannan ƙirƙire-ƙirƙire haka da zane-zane, to da aka fahimci cewa gaskiya ina da basira a wannan ɓangaren, to kawai sun bani goyon baya akan abun sosai 100% da kuma dai shawarwari da addu'o'i da suke taya ni yau da gobe haka. To gaskiya na samu goyon baya sosai da sosai a gare su.
Akwai sa'anninka waɗanda akwai kamar bana so in kira sunan shi, wanda kwanaki ya zo yake wanka da kwata yake kaza a TikTok. Ya ce shi ba ya ka kira sunan shi ba, ya ce ɗaukaka yake nema, so yake yayi trending.
Eh, na gane shi. Eh.
A me yasa kai baka bi wannan hanyar ba, ka bi hanyar ƙirƙira domin kai ma kai trending, ka samu ɗaukaka kuma ka samu duniya ƙila har da lahira?
Eh, gaskiya ne. To ka san za a ce kowa za a ce da irin baiwar da Allah ya mashi. Shi kaga ta yiwu yana irin abubuwa ne na shooting videos haka, to kuma ya ba da labarin cewa yayi ya ga wannan abun da yake yi tun yana yin abu na hankali ba a kula da shi ba, to shi ne ya yi amfani da wannan damar to domin ya ga cewa duniya ta san shi. To kaga shi wannan baiwar shi kenan. Mu kuma tun da kaga wannan ita ce baiwar mu, shi yasa har yau da gobe kullum dai muna ta ƙoƙari mu ga cewa mun inganta ta.
To ya kake ganin yadda matasa suke mu'amala da kafafen sadarwa?
Eh.
Tun da gashi ka ce research ɗinka, wato bincike da kake a intanet kake yi. To amma za ka ga matashi ya kwashe awa 5 a intanet, ka rasa me yake yi, me ya ƙirƙiro, me ya samu.
Sosai da sosai. Gaskiya a ƙarshe ma ga yauwa babu wani abu mai amfani da yake yi gaskiya. To gaskiya shawara ta shine gaskiya waya ita wai ba wai za a ce abu ce wadda akwai abin nishaɗi a cikinta wanda ya kamata mutum ya je yayi domin ƙwaƙwalwar shi ta samu natsuwa. To amma ba iya wannan ya kamata mutum ya ba. Ya kamata a duk lokacin da ka ɗauki wayarka, to a ce a kashi 100 haka, to a ce misali za ka ba da hankalinka za a ce kashi 60 wajen yin abin da ya kamata da wannan wayar. In ya so kashi 40 sauran sai ka je duk abin da za ka yi sai ka je kai da ita.
To wane kira za ka yi ga iyaye dangane da tarbiyyar 'ya'yansu da ɗora su akan abin da zai zamo mai ɗorewa, tun da gashi kai ga abin da kake so kuma ka ce iyayenka sun baka goyon baya?
Eh. Sun bani goyon baya. Eh, gaskiya kirana na farko shine a duk lokacin da iyaye suka fahimci cewa wani yaro haka ƙarami ya taso da wata basira na ƙirƙirar wani abu ko kuma dai irin dai basirori haka daban-daban. To gaskiya na yi kirana shine ya kamata a bashi goyon baya. In dai wannan abun ba wai ya saɓa wa addinin shi ba ne, to ya kamata gaskiya a bashi goyon baya domin ya samu nasara akan abin da ya saka a gaba.
Ga ka ga talabijin wanda mai yiwa gamna ko ɗan majalisa na wakilai ko na dattawa ya ganka ya kuma san cewa daga yankin shi ka fito.
Eh. Eh. Tabbas. Haka ne.
Me kake so daga wurinsu?
To gaskiya abu na farko ba ma a iya karan kaina ba, saboda kusan abu ne zan ce kamar mu matasa masu basira, masu ƙere-ƙere, abin kamar irin yana damun mu. Za ka ga mutum ya taso yana haka abubuwa na ƙere-ƙere ko na zane-zane haka. To amma babban matsalar mu shine ba ma samun kamar tallafi daga wajen mahukunta. To gaskiya kirana ga al'umma da kuma gwamnatoci shine a taimaka a shigo cikin wannan al'amuran namu, domin shi wannan basira, wannan ƙere-ƙere da muke yi abu ne wanda idan aka taimaka mana ba ma iya ƙasanmu ba, gabaki ɗaya duniya za ta amfana da wannan ci gaban da muke kawowa. To gaskiya ni kirana shine ya kamata a taimaka a shigo cikin wannan al'amuran namu domin ci gabanmu da kuma al'umma gabaki ɗaya.
Na'am. Me kake so ka zama idan ka girma?
Eh, gaskiya.
Ko da ke yanzu ma ka zama babba tun daga gemu nan ya tsaya cak. Eh.
Eh, ai da sauran mu, amma dai gaskiya babban burina shi wannan daman dalilin abin da yasa nake yin ƙere-ƙere, idan na fahimci cewa akwai wata matsala da take damun al'umma haka, idan na ga cewa zan iya ba da gudunmawa, to zan zo in ƙirƙiro wani abu wanda zai warware wannan matsalar. To amma ainihin basira ta wadda zan ce ita na taso da ita, to ita ce ina harkoki na zane-zane, musamman ma zanen motoci. To gaskiya abin da nake so in zama a nan gaba shine ina so in zama wanda yake zana mota da kuma ƙirƙiro motoci. To gaskiya shine wannan burin nawa.
Na'am. To a ƙarshe wane fata za ka yi wa gidan rediyo da talabijin na Muhasa da ya baka wannan dama wadda idan da a ce za a biya ne ba ƙananan kuɗaɗe za a biya a wannan tattaunawar ba.
Eh. Gaskiya ba ƙananan kuɗi za a biya. To gaskiya ina ban san yau zan ce ma gaskiya a rayuwata ban ma taɓa tunanin irin haka zan Kasance cikin mutane wanda za su dinga zuwa irin guraren nan ba. To gaskiya yau ina cike da farin ciki da murna sosai da sosai, kuma ina matuƙar godiya ga gidan wannan TV da haka da suka gayyace ni, ko ban san iya adadin godiya da zan musu ba, sai dai in ce ina musu Eh, gaskiya ina matuƙar godiya ga gidan talabijin na Muhasa TV ko ina matuƙar godiya da wannan gayyata da suka yi mun.
Ai gwanda ka faɗi sunan gidan talabijin ɗin, kar wasu ɗauke mana.
Ina kuma musu fatan alkhairi, sannan kuma ina fatan Allah ya ɗaukaka gidan wannan talabijin na Muhasa TV. Ina musu fatan alkhairi ƙwarai.
To amin. A to kaga yanzu gashi a ƙarshe in ka lura muna amfani da wuta da yawa domin a haska wuri.
Yawwa.
Kila za ka yi tunanin nan gaba a yi fitila guda ɗaya wanda za ta haske ko ina ko?
Wannan haka yake, saboda kaga shi abu na ilimi da kimiyya baka san iyakar shi ba, kullum ana faɗaɗa shi ne.
Kaga Allah da ya halicci duniya da ya rana guda ɗaya sai ta haska ko ina.
Yawwa, ita take zagaye ko ina ba.
To kaga ai ya kamata a ce kimiyya ta kai gidan talabijin ba sai an sa wuta. Yanzu ka lura kamar wuta nawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka sa wuta da yawa kafin ka iya ɗaukar shiri.
Ta ko ina ba. Gaskiya haka ne. Shirin da kake so ba.
Na'am.
Eh, gaskiya.
To Malam Ibrahim Bala, muna godiya ƙwarai sosai da aka samu daman shigowa a tattauna da mu.
To ina godiya ni ma ƙwarai da gaske. Yawwa.
Ba dan kar ka ce yayi ba daidai ba da sun ce a ban wannan tunda ina tafiye-tafiye.
A ba da ba, ai sai in baka ka riƙe.
A'a, ina godiya.
Ai sai ka riƙe gaba ɗaya.
A'a, ina godiya, ina godiya.
Yawwa, to na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Yawwa, ga gidan shi a saka a ciki.
Na gode. Yawwa, to masha Allah.
Yawwa.
Yawwa.
To madalla. To masu kallon shiri na musamman inda muka tattauna da matashi Ibrahim Bala wanda yake so a nan gaba ya zamo mai ƙera motoci da zana motoci. Ya kuma ce yana da burin ya zama koda yana ƙera motoci yana zana motoci, idan ya ga wani abu da mutane suke buƙata zai shigo ciki ya yi abin da ya dace domin ya ga ya fidda mutane daga wannan matsalar. Muna fata Allah ya cika maka burinka.
Amin, amin ya Allah, na gode.
Sauran matasa kuma da suke amfani da kafafen sada zumunta ba ta hanyar ta dace ba, muna fata Allah ya juyo da hankalinsu su gane cewa za su iya amfani da wannan intanet ɗin da suke amfani, wasu su je maza da mata ana raye-raye ko ana cin mutuncin waɗansu masu daraja, za su gano cewa ba abin yi ba kenan.
Sosai da sosai.
Abin yi shine ka dubo menene za ka yi domin ka taimaki al'umma ka. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman da na gabatar nake sallama da ku, mu huta lafiya.
Wannan haka yake.